Ci gaba da karatunmu na ainihin littafin Sunanu Abi Dawud, wanda yau shine ainihin majalisi na biyu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, wanda ya dace da 1 ga watan 12, watan Zulhijja, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya dace da yau 8 ne ko 7 ne ko? Wanda ya dace da 7 ga watan 6, hijirar miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na ainihin littafin Sunanu Abi Dawud, wanda yau shine ainihin majalisi na biyu daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun gabatar da muƙaddima wanda ya ƙunshi bayani game da Imam Abi Dawud rahmatullahi alaihi. Sannan muka shiga kai tsaye cikin Kitabu Tahara, wanda a gurguje muka karanta hadisi guda ɗaya, wanda insha Allahu za mu tashi a cikin wannan babin a kuma farkon Kitabu Tahara don karatun ya tafi a miƙe insha Allahu. Malawal, karka manta. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. Malam ya ce Kitabu Tahara. A nan malaman larabci sukan ce idan ka ce Kitabu Tahara, kamar jimlan bata cika ba, bi ma'ana akwai abin da aka rasa. Imma ya zamo Kitabu Tahara ɗin khabar ne limubtada'in mahzufin, ko kuma ya zamo shine ainihin mubtada ana buƙatan a kawo mishi khabar, sai zama Kitabu Tahara ai hadha Kitabu Tahara. Ina fata an gane, wannan littafi ne na tahara. An fahimci wannan abin da kyau? Ko kuma ya zamo Kitabu Tahara ɗin ya zamo shine mubtada, khabar ɗin shi ma kaddara shi ake, sai ya zama Kitabu Tahara hadha mahalluhu, littafin tsarki. To wannan shine mahallin shi inda za a ji bayanin shi filla filla, daki daki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce babu takhalli inda qada'il haja. Babin da ke magana akan at-takhalli shine at-tafarrud, kaɗaitaka, tafiya wurin da babu kowa, babu wanda ke ganinka, babu wanda ke jin motsinka, inda qada'il haja, a lokacin biyan buƙata. Kamar yadda muka faɗa a lokutan baya, na daga cikin abin da mutane suka riƙa, ba a gina banɗaki a cikin gida. Ina fa musamman banɗaki da za a yi tsuguno a cikin shi, sai dai a yi banɗaki saboda wanka ko kuma fitsari, amma a yi banɗaki wanda yake da shadda cikin gida, a zamunan baya kwata-kwata ba sa yi, sai dai a fita waje idan buƙata ta kama ɗan adam. Shi ne ma ɗaya daga cikin manyan malamai, a Sheikh Abdulazim bin Baz rahmatullahi alaihi, yake cewa shi yasa ma ba sa son cin abinci da yawa. Ina fata an gane, saboda yawan cin abinci na sa yawan shiga banɗaki. To saboda ba sa son yawan shiga banɗaki, don shiga banɗakin a lokacin sai ka fita jeji, ya zama ba sa cin abinci da yawa. Malam ce kala haddathana Abdullah bin Maslama bin Qa'nab al-Qa'nabi.
قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن محمد يعني ابن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان. إمام أبو داود يا في حديثي دقى عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي. Shi wani Abdullahi bin Maslama ibn Qanabil Qanabi, dukkanin malaman kutubu sitta, ku riƙe wannan terminology, in an ce malaman kutubu sitta shine Imamul Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da wa Ibn Majah. Ina fata an gane. Bukhari shine na farko, Muslim na bin shi a baya, sai Abu Dawud wannan shine na uku, sai Tirmidhi na huɗu, sai An-Nasa'i, sai Ibn Majah. Haka suke a jere a ainihin daraja a wurin malaman hadisi. To shi wannan Abdullahi bin Maslamata bin Qanabil Qanabi, wanda Abu Dawud ɗalibin shi ne, kuma ya zaɓe shi ya zamo shine farkon wanda zai fidda hadisi a cikin littafin shi. To duk malaman kutubu sita gaba ɗaya sun ruwaito hadisi a gunshi in banda Ibn Majah. Bukhari ya yi ruwaya a gunshi, haka Muslim, ga Abu Dawud, haka Tirmidhi, haka Nasa'i. Ina fata an gane. Ibn Majah ne kaɗai bai fidda hadisi a cikin haddasana da Ibn Majah gaba ɗaya babu sunan wannan bawan Allah Abdullahi bin Maslama ibn Qanabil Qanabi. Ina fata an gane. قال حدثنا عبد العزيز يعني بن محمد، من بياني ko wancan satin، عن محمد يعني بن عمرو عن ابي سلمة، shine Abu Salama ta dan Abdurrahman dan Auf. Abdurrahman bin Auf ɗaya daga cikin manyan sahabbai, to wannan ɗan shi ne. Anil Mugira, daga Mugira ɗan Shu'ba, Allah ya ƙara masa yarda, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, Mugira ɗan Shu'ba, Imamuna Malik yace kana nakahan, yana daga cikin waɗanda a sahabbai ake kiransu da nakah, waɗanda sun yi aure-aure da yawa. Ina fata an gane. Mugira bin Shu'ba. Haka nan kuma hatta daga cikin ahlul bait, Hassan ɗan gidan Ali bin Abi Talib shi ma kana nakahan, yayi aure aure da yawa. Wata rana Sayyidina Hassan ɗan Sayyidina Ali ɗan na Fatima ya je wani gida yana neman aure, sai baban shi ya zaga Sayyidina Aliyu ya ce kar ku bashi. An gane ko? Ya ce dan ƙarshen ta yar nan ba za ta jima ba, zai ainihin bata jan kati, in ji yan ƙwallo ko red card. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza zahaba al madhhab, yace idan annabi ya tafi madhhab, muka ce al madhhab suna ne na wurin da ake biyan buƙata, abada yana tafiya nesa da ainihin inda mutane suke. Dama mun karanta a hadisin wancan satin. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا عيسى بن يونس قال أخبرنا إسماعيل بن عبد الملك عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله. إمام أبو داود يكاو حديث يتي قال حدثنا مسدد بن مسرهد. Wannan Musaddad bin Musarhadin ɗaya ne daga cikin malaman da dukkanin kutubu sitta sun fidda hadisi daga wurin shi, da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun yi ruwaya daga wajen Musaddad ibn Musarhadin. Qala haddathana Isa ibn Yunus, yace haddathana Isa ibn Yunus. Shi kuma Isa ibn Yunus malaman kutubu sitta shi ma gaba ɗaya sun yi ruwaya a wajen shi dukkansu. Yace qala akhbarna Isma'il ibn Abdul Malik. Ku kalli wani abu anan, kaga yace qala haddathana Musaddad bin Musarhadin, yace haddathana Isa ibn Yunus, haka ne ko? Amma sai ne ce kala akhbarna Isma'il bin Abdul Malik. Da haddathana da akhbarna da anba'ana duk ma'anansu ɗaya, amma lafazin da malamin ya yi amfani da shi dole irin shi zaka yi. Ina fata an gane, saboda amana ta malaman hadisi. Idan shi malamin ya ce maƙala akhbarna Isma'il, to bai halatta ka ce kala haddathana Isma'il, saboda amana ta malaman hadisi. Akbarna Isma'il bin Abdul Malik, haka Isma'il bin Abdul Malik shi ma duk malaman kutubu sita sun yi ruwaya a wurin shi. Ina fata an gane. An Abi Zubair, daga Abi Zubair. Abi Zubair sunan shi Muhammad bin Muslim al-Makki, shi ma duk malaman kutubu sita sun yi ruwaya a wurin shi. An Jabir ibn Abdullah, daga Jabir dan Abdullahi. Jabir dan Abdullah yana daga cikin sahabban da shi ma duk malaman kutubu sita sun yi ruwaya a wurin shi.
Gaba ɗayansu. Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kana, ya ce manzo Allah ya kasance. Jabir sahabi ne, baban shi ma sahabi ne. An gane ko? Baban shi na daga cikin waɗanda suka samu shahada a yaƙin Uhud. Idan ka je ainihin Jabal Uhud a Madina, wanda alhazai sukan je ziyara, dutsen Uhud da ake jin labari, to akwai makabarta a wurin wacce ta ainihin shahidai waɗanda suka rasu ko suka samu shahada lokacin yaƙin Uhud. To baban Jabir yana cikin waɗanda suke wannan makabartan. Wani abun mamaki game da baban Jabir shine, a lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, ya ji a jikinsa cewa in ya je ba zai dawo ba. Ina fata an gane. Da daddare kaman washe gari za a tafi, sai kira Jabir, saboda Jabir shi ba zai je yaƙin ba. Ya ce masa, gobe za mu tafi yaƙin Uhud, ina jin cewa kaman ba zan dawo ba, zan bar maka wasiya. Na farko, ana bi na bashi, ka biya min. Jabir kuma bai da ko sisi. Ya ce ka biya min bashi. Na biyu, ka riƙe ƙannan matan nan guda takwas. Ina fata an gane, ka kula da su. To shi kaɗai ne namiji. Ana tafiya kuma yana cikin farkon wanda suka samu shahada. Imamuna Malik ya ce bayan shekaru 80 da wani abu, an zo ana gyaran makabarta, wannan kabarin da shahidan Uhud suke. Garin gyaran makabarta an tono kabarin baban Jabir, shi Abdullahi. Imamuna Malik ya ce an tono shi kamar yau aka binne shi, bayan shekaru 80 da wani abu, 83 da 'yan watanni. Ya ce kamar yau aka ainihin binne shi, hatta jinin da ke jikin likafanin shi bai bushe ba. Ya ce kuma kafan shi idan ka gani, ya ce yadda ka san wanda ya fito daga cikin AC, kama a ce ka yi wanka ka shafa mai ka jima AC, kaga kana yalƙi kana shining. Ya ce haka muga tafin kafan shi, radiyallahu an. Abdullahi ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jabir, watar annabi na tafiya a Madina sai ga Jabir na zaune yayi tagumi, alamun bakin ciki sun lulluɓe shi. Yace me ke damunka? Yace kana tunanin mahaifinka ko? Yace eh. Yace ka kwantar da hankalinka. Yace babu mutumin da Allah ku yi haƙuri kuna ɗauka hankali masu raba ruwan nan, da Allah a ajiye wanda ke so ya ɗauka, da Allah ku daina yawo kuna rabawa. Kaga malam, da Allah ajiye wannan ruwan. Yake cewa babu mutumin da ya rasu Allah ya magana da shi babu tafinta sai mahaifinka. Ina fata an gane. Ya ce babanka ya yi magana da Allah babu tafinta tsakaninsu. A kansa ne Allah sauka da wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun ila akhir al-ayat. To yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, ya ce annabi ya kasance idza arada al-baraza, idan yayi nufin albaraz shine bayan gida, amma wannan laƙabi ne na bayan gida. Asalin kalman albaraz shine wuri wanda yake mai yalwa mai faɗi wanda ake fita jeji don biyan buƙata. To su Laraba, na gaya muku wancan satin, duk abin da ya shafi bayan gida ba sa faɗan sunan shi. Su ce alkhala, su ce alga'id, su ce albaraz, duk inkiya ne, ba asalin sunan shi ba ne ba, saboda kunya. Ina fata an gane. To ce idan manzo Allah ne fi albaraz, buƙata ta kama shi na ainihin bayan gida, in talaka, yakan tafi nesa, hatta la yarahu ahadun, ta inda ba wanda yake gane shi. Zai tafi nesa ya ɓuya ga barin ganin mutane, sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai guda biyu kaga suna nuna mana wato tarbiyya na duk abin da ya shafi al'aurar ɗan adam a ɓoye shi, duk abin da ya shafi zai ainihin zubar ma da mutunci kar ka yi shi, duk abin da yake ana buƙatan almuru'a, dan shi ɗan adam malamai suka ce wai wa masu miyal mar'u mar'an illa lil muru'a. Ɗan adam ana kiran shi ne da almar'u da larabci saboda almuru'a, saboda mutunci. Shi yasa ko Bahaushe yakan ce wane mutum ne, wane ba mutum ba ne. Me yake nufi? Ba yana nufin ɗayan aljani ba ne, ɗayan dabba, ɗayan a yana nufin bashi da mutunci. Haka ne ko ba haka ba?
To a taƙaice duk abin da yake na mutunci ne, annabi yana koyar da mu, yana umurtar mu, yana ƙarfafa mu da mu kare mutuncin mu, kar mu yi abin da zai zubar mana da mutunci, sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce babun rajuli yatabawwa'u li bawlihi. Wannan kalman babun rajuli, Imamu Abu Dawud ya yi amfani da shi a cikin Sunan sau 33. Ina fata an gane. Ya ce babun rajuli kaza, babun rajuli kaza sau 33. Ku riƙe wannan da kyau. Ya ce babun rajuli ya tabawwa'u li baulihi, babin da ke karantarwa yake koyarwa mutum ya zaɓa wa fitsarin shi inda zai yi fitsarin, ba ko ina zai yi ba, shine tabawwa'u. Ina fata an gane, ka zaɓi wurin da ya dace. Ai ya tabawwa'u li baulihi, ai ya nema wa fitsarin shi inda zai yi shi. An fahimci wannan abin da kyau, kada ya fitsari a ko ina. Ya ce ƙala haddathana Musa ibn Ismail, ƙala haddathana Hammadun, ƙala akhbarana Abu Tayyah, ƙala haddathani shaykhun ƙala. Ya ce haddathana Musa ibn Ismail, ya ce Musa ibn Ismail ya ba mu labari. Wannan Musa ibn Ismail suna ce da shi Attabuzaki. Musa ibn Ismail Attabuzaki yana daga cikin malaman da ashabu kutubi sitta gaba ɗaya sun ruwaito hadisi daga wurin shi. Yace qala haddathana Hammadun, ya ce Hammadu ya ba mu labari. To a nan ana da Hammadu guda biyu, akwai Hammadu ibn Zaidin, akwai Hammadu ibn Salama. To idan aka ce qala haddathana Hammadun aka yi shiru, wanne ake nufi? Ina fata an gane. Akwai Hammadu ibn Zaidin, akwai kuma Hammadu ibn Salama. To sai malamai suka ce idan Musa ibn Ismail shi wannan duk inda ya ce kala haddathana Hammadun ya ihmal, suna ce da shi muhimmal a ilimin hadisi. Muhimmal shine a kawo sunan mutum babu sunan baban shi, madadin wane dan wane sai a ce kawai wane, sai a ce an yi ihimali, muhimmal. Don aka ce kala haddasana Hammadun kawai aka yi shiru, ana nufin Hammadu bin Salamata, amma idan ruwayan ta Musa ibn Ismail ne. Saboda me? Saboda suka ce shi Musa ibn Ismail bai taɓa ruwaya a wurin Hammadu bin Zaidin ba sai ruwaya guda ɗaya tak. To duk inda ya ce kala haddasana Hammadu ne shiru, yana nufin Hammadu bin Salamata. Ya ce kala akhbarana Abu Tayyah, Abu Tayyah ya ba mu labari. Wannan Abu Tayyah sunan shi Yazid ibn Humaydin ad-Dubai. Yazid ibn Humaydin ad-Dubai shi ake masa laƙabi da Abu Tayyah. Duk cikin littattafan hadisi gaba ɗayan kaji an ci Abu Tayyah to shi kaɗai ne, ba shi da na biyu. Ya ce ƙala haddathani shaykhun, wani tsoho ya ba mu labari. Sai ce kawai ƙala haddathana shaykhun. To wane ne shaykhun ɗin? Wannan shine mubham. Ina fata an gane a ilimin hadisi. Suka ce mu'an'anun ka an sa'idin an karam wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. In aka ce ƙala haddathani rajulun ko ƙala haddathani shaykhun ko fulanun, to akwai matsala, sai an gano wane ne wannan. Ina fata an gane, saboda kiyaye maganar manzon Allah alaihi salatu wassalam. To da wannan ne malamai suka ce sanadin hadisin nan bai inganta ba, da an kasa gano wane ne shekun ɗin nan. Babu laƙabi, babu alkunya, babu suna, ko da ihimali, babu nasaba, kawai haddathani shekun, wani tsoho ya ba mu labari, wane ne? Ko tsohon najadu ne ba a sani ba. Ina fata an gane, dole a san wane ne shi. Matukar ba a gano shi ba, shi kenan hadisin ya samu matsala. Sai a ce a cikin sanadin hadisin akwai wani rawi mubuham wanda ba a ambaci sunan shi ba. To irin wannan kenan, shi kenan fa sanadin hadisi ya samu matsala. Kisa babu wani maganan da aka mata gata, aka mata kariya irin maganan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wani annabi da ya zo kaf ba a taskance maganganun shi ba. Duk annabawan da Allah ya turo a duniya, babu annabin da aka kiyaye maganganun shi da ayyukan shi, kai hatta motsin annabi an kiyaye. Babu da zaman shi da tashi da tafiya da tsayawa da tsuguno da sassarfa da gudu da sanda, ba abin da na annabi da dariyan shi da tsumewan shi da ba abin da ba kiyaye ba. Ya ya ci abinci, ya ya sha abun sha, ya ya kwanta, ya ya tashi, ya ya shiga gida, ya ya ba abin da Komai sai da suka haddace. To shi yasa ake bawa abun kariya, saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka sakar da alqur'ani kuma mu za mu ba qur'anin kariya. To hadisin kuma shi ke fassara qur'ani, ashe dole hadisin ma Allah ba shi kariya kenan. Yace qala haddathani shaykhun qala, ya ce lamma qadima Abdullahi bin Abbas al-Basra, ya ce lokacin da Abdullahi bin Abbas ya zo garin Basra na ƙasan Iraki kenan. Abdullahi bin Abbas kani ne a wajen Annabi alaihi salatu wassalam, dan da baban shi da baban Annabi da baban Sayyidina Aliyu duk ubansu ɗaya. Ina fata an gane, suna nan da yawa ‘ya'yan Abdulmuttalif. To Abdullahi bin Abbas yana cikin kuma matasan sahabbai masu ilimin gaske, wanda wajen fassarar Ƙur'ani ma an sallama mishi, saboda Annabi ne masa addu'a ya ce Allah ka sanar da shi fassarar Alƙur'ani. Abdullahi bin Abbas yana daga cikin abadila na sahabbai. In an ce abadila suna da yawa masu suna Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. Amma in aka ce abadila aka yi shiru, ana nufin su huɗu: da Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi bin Umar, da Abdullahi bin Amr bin As, da kuma Abdullahi bin Zubair. Waɗannan su ake cewa abadila a wajen malaman hadisi. Amma sukan ce abadila suna nufin Abdullahi da yawa. Akwai Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mughaffal, duk wani mai suna Abdullahi cikin sahabbai yana cikin abadila. Amma abadila a matakin farko su ne Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Amr bin As. Ya ce to lokacin da ya zo Basra, fakana ya kasance yuhaddisu, yana ba da labari, yana yin hadisi an Abi Musa, daga Abu Musa. Wane ne Abu Musa? Abu Musa al-Ash'ari. To me sunan shi? Dan Abu Musa al-Ash'ari ba suna ba ne ba. Yaya sunan shi? A cikin ɗalibai wa zai gaya mai me duk hadisi an Abi Musa al-Ash'ari, amma asalin sunan shi sai gaba a faɗa. Sunan shi Abdullahi bin Qais. Abdullahi bin Qais. Ina fata an gane. Kar wata ran kana gida ɗanka ko matarka ta ce an ba mu asami a Islamiyya, ya sunan Abu Musa al-Ash'ari, ka ce yanzu wannan ne baki san sunan shi ba. Ina fata an gane. To sunan shi Abdullahi ibn Qais. Abdullahi ibn Qais ya ce fa kataba Abdullahi, sai Abdullahi bin Abbas ya rubuta wasiƙa ila Abi Musa, zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi bin Abbas duk su biyun nan a sahabu sitta sun fidda hadisi a wurinsu. Ina fata an gane, su hudun nan gaba ɗayansu. Abdullahi bin Qais da ƙafun ne da ya'un da sinu sun ke kashashe. Ina fata an gane in kayi karatun allo. Yawwa, sin ko sun ke kashashe. Qais ba sadun ba ne ba. Ya ce Abdullahi bin Abbas ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abu Musa. Shi Abu Musa ya yi gwamna hassa uku. Ya yi gwamna a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam a ƙasan Yaman. Ina fata an gane. Sannan ya yi gwamna a lokacin Sayyidina Umar a ainihin garin Basra nan kenan. Sannan ya yi gwamna kuma a Kufa a lokacin Sayyidina Usman. Ina fata an gane. Yana cikin sahabban da 'yan Shi'a ba sa ƙaunar su ko misƙala zarrati. Yana cikin waɗanda 'yan Shi'a suke a takin ɗin ma na inna na. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To Abu Musa Ash'ari, Allah ƙara masa yadda, yas'aluhu an ashiya. Shi Ibn Abbas yana tambayan Abdullahi bin Qais dangane da waɗansu abubuwa. To a cikin wasiƙan da ya rubuta ya mishi wata tambaya, sai ya bashi amsa, ya ce inni kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin. Ya ce wata ran na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko muna tafiya, ko mun je wani gari, ko mun je wata unguwa. Fa'ara da an yabula, ya fi kama da an yi tafiya ne. Fa'ara da an yabula, sai fitsari ya kama Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya nufin ya fitsari. Ya ce fa'ata damisan fi asli jidarin. Fa'ata damisan, in aka ce addamisu shine wuri mai laushi. Fa'ata damisan, sai zo wani wuri mai laushi, fi asli jidarin, a jikin wani bango. Fabala, Annabi ya tsuguna ya fitsari a wurin. In aka ce damis da Larabci shine sahal, abin da yake layyinan. Shi yasa hatta mutum In aka ce dami, in aka ce misali huwa rajulun damisun, ana nufin husnul akhlaq, alladhi hasuna akhlaquhu. Idan mutum na da ɗabi'u masu kyau, sai a ce da shi hasuna akhlaquhu, sai a ce damisul akhlaq. To anan damis kaman ko wani wuri yashi, ka san kana ke yashi ne da kayi shiga ciki zai na yi, ko ba haka ba? Ke sa malamai suka ce kaman wuri ya zo wanda yake akwai yashi a wurin mai laushi, annabi sai fitsari. Saboda me? Saboda kare zo wuri mai duwatsu, kana fitsarin kuma yana dawo maka. Ina fata an gane. Wanda ƙarshe ka je kai sallah haka kuma ga babu sallah, ga kuma narkon azaba. Don wata ran annabi na tafiya ya wuce ta makabarta, sai yake ce sahabbai, waɗannan kaburburan guda biyu ana musu azaba. Wa ma yu'adhibani min kabirin, ba kuma ana azabtar da su bane min kabirin, akan wani babban laifi da ku a wurin ku, ina fata an gane, wanda ke kuna ganin kamar laifi ne ƙarami. Na farko dai yamshi bin namima, akwai shi da gutsuri tsoma da gulmace gulmace da munafunci, aikinsa kenan. Ɗayan kuma ya kasance in yana fitsari baya kare kanshi, fitsarin yana watsuwa a jikin shi, ya je kuma ya sallah a haka. Akan wannan ake musu azaba. To shi yasa kana fitsari yana dawowa a jikinka, ɗaya ne daga cikin sabubba na azaban kabari, Allah kiyaye. To sai shi Abu Musa yake cewa fa'ata damisan, annabi zo wuri mai laushi, fi asli jidarin, a jikin wani katanga, fabala, thumma qala, sai annabi ya ci bayan ya gama, idza arada ahadukum an yabula, idan ɗayanku yayi nufin yayi fitsari, falyartad da sukun, falyartad li baulihi mawdi'an, ya zaɓa wa fitsarin shi wurin da ya dace. Yartad da sukun daga rada ya rudu, ina fata an gane, ko kuma da ya zama daga irta da yartadu irtiyadan. Falyartad, ya zaɓa wa fitsarin shi maudi'an, ai maudi'an munasiban, wurin da ya dace, kada ya fitsari a ko'ina, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan wannan hadisin, kamar yadda muka ce, sanadin shi bai inganta ba, haka ne ko? Saboda kala haddathani shaykhun, duk malaman hadisi sun ce sanadin hadisin da'if, walakin matanin hadisin ya inganta. Akwai wannan ka'idan, ku riƙe shi a wurin malaman hadisi. Akwai hadisin da sanadin shi bai inganta ba, matanin sai inganta. Saboda me? Saboda wasu shawahid na wasu hadisai, waɗansu hadisai sun goyi bayan wannan magana. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Sai a ce wannan ruwayan ta wannan hanyar bata inganta ba, amma ta wata hanya daban kuma ta inganta. Kun gane wannan abin da kyau? To ba wannan ne abin mamaki ba kuma, akwai ruwayan da za ta inganta ya zama matanin ko bai inganta ba. A ce ga sanadi tiryan tiryan har zuwa kan sahabi ya inganta, amma sai matanin hadisin a samu na kara a ciki. Wannan wani ilimi ne mai zaman kanshi, ya fi kowanne wahala a cikin guda biyu. Sanadi ya inganta amma a ce matani ko malamai su waje da shi, ko kuma a ce sanadi bai inganta ba matani kuma inganta. Wannan yana da sauƙin ganewa saboda ta wata hanya ya samu goyon baya insha Allah. Malai ce babun babu ma ya ƙolun rajulu. Kun san ɗazu na ce muku babun rajuli, Abu Dawud ya kawo shi sau nawa? 33. To akwai kuma babul mar'ati da ya kawo a cikin sunan, shi kuma sau 5 kawai maimaita shi. To anan babu ma ya ƙolun rajulu, da irin wannan lafazin babu ma ya ƙolun rajulu ya maimaita shi sau 26. Babu ma ya ƙolun rajulu kaza, babu ma ya ƙolun rajulu har sau 26. Babu ma ya ƙolun rajulu idza dakhala al-khala, babin da ke magana akan abun da mutum zai faɗa idan ya nufin shiga banɗaki. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا حماد بن زيد وعبد الوارث عن عبد العزيز ابن صهيب عن أنس بن مالك قال يتي حدثنا مسدد بن مسرهد. Malamai huɗu daga cikin shida sun yi ruwaya a gunshi: Imam Bukhari, Abu Dawud, Tirmizi da Annasa'i. Muslim da Ibn Majah ba su da hadisi daga Musaddad bin Musar a cikin littattafansu. Yace kala haddathana Hammad ibn Zaidin wa Abdul Warith, sunan shi Abdul Warith bin Sa'id al-Anbari, Abdul Warith bin Sa'id al-Anbari. Yace an Abdul Aziz, wannan Abdul Waris Malaman kutubu sita duk sun yi ruwaya a wurin shi. Haka Abdulaziz bin Suhaibin, shi ma duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi daga wajen shi. An Anas ibn Malik, daga Anas ɗan Malik. Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cikin sahabban da shi ma duk malaman kutubu sita sun yi ruwaya daga wurin shi. Kala ya ce wannan Anas ɗan Malik ɗin ya zauna a gidan Annabi shekara 10, alaihi salatu wassalam. Shekara 10 yana hidima. A lokacin da Annabi ya dawo Madina, mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta ɗauko shi yana ɗan shekara 10, ta ba wa Annabi shi, ta ce ga ɗana na baka ya zauna ya tama hidima. Sai zama za ka samu duk wani labarin cikin gidan Annabi, in dai ba matan Annabi ba ne ba, babu wanda ya sani kama Anas ɗan Malik. Dan yana ɗan shekara 10 ko ina yana shiga. Ina fata an gane, yana shiga kusan ko ina a gidan. To ya yi ruwayan hadisai da yawa na cikin gidan Annabi, abinda Annabi ke aikatawa alaihi salatu wassalam. Sannan Anas ɗan Malik wanda mutum ne wanda ya roito hadisai da yawa, shi yasa ma Malam Abdul Jabbar yana cikin waɗanda ya ta atakin da Abu Huraira da Anas. Ya ce Anas bai ma san Annabi ba. Astaghfirullah. Ina fata an gane. Ya ce Anas bai ma taɓa, Annabi ma bai san Anas ba. To idan kana jin irin wannan maganan, barin ba ku wata ka'ida. Ba Malam Abdul Jabbar ba, kowane malami. Idan aka samu wani malami a yau ya zo ya faɗi wata magana, sai ka duba kafin shi an taɓa irin wannan magana. Kun gane wannan abin da kyau? Duk malaman hadisan duniya ba wanda ya wannan maganan sai kai. To kai ɗin waye ne? Wahayi Allah maka? Ina fata abu ne mai sauƙin ganewa. Matukar dai ba Allah ne maka wahayi ba, to ƙarya kake. Shekara 1400 da wani abu ana ilimin hadisi, tun daga kan sahabbai har yau ba taɓa jin wanda ya wannan maganan ba sai kai a ƙauyenku, a garinku. Haba alaga ta mala, ina hankalin da Allah ya bamu? Kun fahimci abin da nake nufi da kyau? To ka riƙe wannan ƙa'ida ce. Duk wani malami, dama an fi samun iskancin na a Najeriya, mutum ya ci ya ƙoshi ya kafa kyamara kawai faɗa abin da ya ga dama. Ina fata an gane. To duk wanda ya faɗa maka wata maganan da babu ita a littattafai, to ka ɗauka kawai ko ya samu taɓin hankali. Ina fata an gane. In kana so ka bashi uzuri kenan, ko kuma ya sharo ta. Allah ya kiyaye. Ana Anas ibn Malik kala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace Annabi ya kasance idza dakhala al-khala'a alaihi salatu wassalam. Idza dakhala al-khala'a, me ma'anan dakhala a larabci? Shiga. Ya shiga. Haba ga ciya aramma, ciyaman na kawo abu, kai kana aramma baka bin. Dakhala shine ya shiga, fi'ilu ne madi, ina fata an gane, fi'ilu madin ne. Dakhala ya shiga. Don an ce dakhala al-khala'a, ya shiga banɗaki. To sai malamai suka ce duk ire-iren waɗannan idza da ake kawo masa fi'ili madi ana nufin arada. Kun fahimci abin da kyau? A idza arada dukhula, idan yayi nufin shiga banɗaki, kala sai ce Allah an Hammadin, a ruwayan Hammadu kala sai ce Allahumma inni a'udhu bika. Wa qala an Abdul Waris a'udhu billahi. Wato abin da ke faruwa a wannan wurin shine yanda ruwayan take, an ruwaito daga Anas dan Malik, amma masu ruwayan akwai Hammad, akwai Abdul Waris. Hammad bin Zaid da Abdul Waris bin Sa'id al-Anbari sai suka kawo lafuzza daban-daban. Shi a ruwayan Hammad sai ce Annabi ya ce Allahumma inni a'udhu bika. A ruwayan Abdul Waris bin Sa'id al-Anbari Annabi ya ce a'udhu billahi. Kun gane bambancin abu? Min al-khubus wal khaba'is. Ƙarshen ɗaya ne, farkon ne ruwayan ta sha bamban. Yace wa qala an Abdul Warisi qala a'udhu billahi min al-khubus wal khaba'is. Qala Abu Dawud rawahu Shu'ba an Abdul Aziz Allahumma inni a'udhu bika, wa qala marrata a'udhu billahi, wa qala Wahayb falyata'awwadh. Abin da ke faruwa shine ruwaya ne guda uku suka zo da lafuzza daban-daban. Ruwayan farko ta Hammad ibn Zaid, Annabi ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Ita ce addu'an da yake in zai shiga banɗaki.
A ruwayan Abdul Waris daga Suhaib daga Anas sai ce annabi ya ce na'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'ith. Kun fahimci wannan abin da kyau? A ruwayan Shu'ba shi ma ya ce annabi ya ce Allahumma inni a'udhu bika. Wa qala marratan, a wani lokaci kuma Shu'ba din sai ya ce a'udhu billahi, shi ma ya kawo ruwaya duka guda biyu. Amma Wahaibu ibn Khalid shi kuma sai ya ce fal yata'awwadh billahi, ya nemi tsarin Allah daga ainihin sharrin shaidanu. To wannan ruwayan duk wanda ka ɗauka yayi, ko ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, ko ka ce a'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'ith, duka kowanne ya inganta. Shine saƙon da ke cikin waɗannan ruwayan. Ina fata an gane. Imam al-Albani, Allah mishi rahama, shi yana ganin cewa ruwayan a'udhu billahi ruwaya ce shazza, amma na al-muhaddith al-Madina Abdul Muhsin Abbad ya ce babu shuzuzi a ciki. Yayin maganganu mai tsayi akan ainihin wannan a cikin sharhin da Sunan Abi Dawud, ya ce duk ruwayan guda biyu kowace ta inganta, ko ka ce a'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'ith, ko ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith, duka ainihin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'an akan yi ta ne kafin a shiga. To idan ka manta ka shiga baka yi ba, ya za ka yi? Na sai ka dawo, kuma dama ka shiga ne a guje, to ya za ka yi? Wai ce duk da ka dawo da sauri, wannan bai nemi zaman lafiya ba. Ai duk wanda shiga ban daki a guje, batun ya dawo ma bai taso ba, sai dai in koro shi za a yi. Ina fata an gane. To a nan sai malamai suka maganganu da yawa. Wasu malamai suka ce shikenan, amma Abu Malik shi yana da ra'ayin cewa idan ka manta ka shiga, ka faɗe shi a cikin zuciya. Ina fata an gane, amma bakinka ya motsa. An gane ku? Amma kar ka fito da shi, ka yi shi a cikin sirru, ka ce a'udhu billahi min al-khubuth wal khaba'is, ko kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'is. Ina fata an fahimta. Dan wani lokaci zaka iya mantawa ka shiga, ba wai ka shiga a guje ba ne ba, kawai jagaba ne haɗa maka zafi. Ina fa ko ba haka ba? Sai ka iya mantawa. To irin wannan kana shiga sai ka tina a asibiti wani ya shiga yana tambaya, da Allah malam ina ne wurin aihuwa? Ya ce wani mata. Kaga wannan ka san ba lafiya kalau ba. To irin wannan in ya faru, shawaran da muke badawa shine sai ka ƙirga 10,000 ka bashi, ka ce wurin matan da ke nema. Shikenan, ko ba haka ba? Allah samu dace. To a nan idan ka shiga ka manta, ya halatta ka faɗa a wajen waɗansu malamai, shi na ra'ayin Abu Malik insha Allahu. قال حدثنا حسن بن عمرو يعني السدوسي قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عبد العزيز هو ابن صهيب عن أنس بهذا الحديث قال اللهم إني أعوذ بك، وقال شعبة وقال مرة أعوذ بالله. Abinda da muka karanta a bayan shi aka maimaita. Wani Alhassan bin Amr as-Sadusi, Imamu Abu Dawud shi kadai roto hadisi a wurin shi. Ku riƙe wannan ka'idan da kyau. Ina fata an gane. Duk malaman kutubu sita ba su ruwaya a wurin shi ba sai Abu Dawud. Yana cikin tafarrud na Abu Dawud a wajen ruwaya. Alhassan bin Amr as-Sadusi rawa an Abu Dawud faqat. Bukhari da Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, ibn Majah duk ba su fidda hadisi daga wurin shi ba, amma kuma suka ne. Qala haddathana Waqi. Waqi shine Waqi bin Jarrah, yana cikin manyan malaman hadisi. An Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti al-Basri. Imamu Shu'ba, wannan malamin a wajen ilimin hadisi suna cikin ayatun min aya, yana cikin ayatun min ayatin lahi. Ina fata an gane. Malamai suna masa laƙabi da Amirul Mu'minina fil hadis, sarkin mumini a ilimin hadisi shine Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti. Idan Shu'ba yayi ruwaya a wurinka, to kawai kama an baka certificate, kowa ma ya karɓi hadisi a wurinka. Imamu Shu'ba ana Abdul Aziz. Sannan Imamu Waki da Shu'ba Da Abdulaziz ibn Suhaib, duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi a wurinsu. قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن النضر بن أنس عن زيد بن أرقم. حدثنا عمرو بن مرزوق. عمرو بن مرزوق بخاري da Muslim kaɗai suka fidda hadisi a wurinsu. قال أخبرنا شعبة، إمام شعبة، عن قتادة، daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi a wurin shi. An Nadr bin Anas, daga Nadr dan Anas, shi ma duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi a wurin shi. An Zaid bin Arqam, daga Zaid dan Arqam. Zaid bin Arqam shi ma duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi a wajen shi. Kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya ce, inna hadhihi al-hushusha, al-hushusha jam'i ne na al-hush. Al-hushu shine banɗaki, al-hushush banɗakai. Ina fata an gane. Alhushu jam'in shi alhushush. Annabi ya ce inna hadhihi alhushusha, lalle tabbas waɗannan banɗakan da kuke gani, muhdaratun ay tahduruhu shayatin, shaidanu suna halartar wurin. Wato matattara ce ta shaidanu aljanu. Babu inda shaidanu aljanu ke son zama kamar banɗaki. Annabi ce idza ata ahadukumul khala'a, idan ɗayan ku ya zo banɗaki, falyaqul, ya ce a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Ka shiga da kafan hagu kuma kai wannan addu'a. Addu'an zaka fara kafin ka shiga. Allahumma, ya Allah. Lafazin Allahumma daidai yake da ya Allahu. Bai halatta a larabci ka ce ya Allahumma. Ina fata an gane. Sai dai ka ce Allahumma. In ka kawo ya, dole ka shafe mimun. In ka cire ya, sai ka tabbatar da mimun. Ko ka ce ya Allahu, ko kuma ka ce Allahumma, duk ma'anansu ɗaya. Bai halatta kaɗai sai a wurin baiti. Akwai Umayya ibn Suhaib yake cewa wa inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. To in ba a wurin baiti ba, bai halatta. Annabi ce ka ce Allahumma ko a'udhu billahi. Mun karanta ko duk ma'anansu ɗaya, kuma kowace ta tabbata. Ya halatta ka ce a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith, ya halatta ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Al-khubuth jam'i ne na al-khabith, al-khaba'ith jam'i ne na al-khabithatu. Shi na malamai suka ce al-khubuth shaidanu aljanu maza, al-khaba'ith shaidanu aljanu mata. To kana neman tsarin Allah daga sharrinsu. Saboda abin da yake faruwa shine idan mutum ya shiga banɗaki wannan addu'an, to su ko fita suke. Ina fata an gane. Kana yin addu'an sai su fito, don ba abin da ba sa so irin zikiri. Suna jin zikiri shikenan an kore su daga wurin. Ke sa annabi ya ce kiran sallah ma na koran aljanu, karatun qur'ani na ko ka in ka ce a'udhu billahi ma za su gudu. Ina fata an gane. To a wannan gaban, da yawa daga cikin abubuwa da ke faruwa da mutane yawanci sakamakon sama aljanu ne, amma ba a sani ba. Ina fata an gane. To maganin kariya daga irin waɗannan ababe shine irin waɗannan addu'o'i. Annabi ya ba da addu'an shiga gida da fita, shiga ban ɗaki da fita, har ba abin da bai karantar ba. To abin da ke akwai shine zikiri shine kariyanka daga sharrin aljanu, daga kuma dukkanin wani sharri. Shi yasa Imamu Tirmizi ya roto hadisi, annabi ya ce sitiru ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam an yaqula idza dakhala ahadukumul khala'a bismillah. Wato kariya da shamaki da kandagarki da katangan ƙarfe tsakanin idon aljanu da ainihin al'auran dan adam shine ka ce bismillah. Ko kaya za ka cire cikin ɗaki ka ce bismillah, in akwai aljani a ɗakin zai fita. A koya wa mata wannan, a koya wa yara, duk abin da za ka yi ka ce bismillah. Za ka ɗaga abu ka ce bismillah, za ka ajiye ka ce bismillah. Ba ƙaramar addu'a ba ce ba. Za ka sa kaya bismillah, za ka cire bismillah, komai ka ce bismillah. To yana koran aljanu daga ainihin wuri insha Allah. Mala ce babu karahiyati istiqbalil qiblati inda qada'il haja. Babun da ke magana akan haramcin kallon alƙibla ko fuskantar alƙibla a lokacin biyan buƙata.
Baya halatta zaka biya buƙata ka kalli gabar. Ina fata an gane. Haramun ne ka kalli gabar kana biyan buƙata, haramun ne kuma ka juya wa gabar baya ka kalli yamma. An fahimci wannan abin da kyau. Shi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah ya turo shi ne ya zamo abin koyi, ya zamo mai karantarwa. Yana daga cikin hikiman da Allah ma bai turo mala'ika matsayin annabi ba. Dan aka turo mana mala'ika, shi baya cin abinci, baya shan abun sha, baya bacci, baya gajiya, baya komai. To za mu fahimce shi? Ina fata an gane. An zo sallar magariba ya karanta suratul Baqara, ya za a yi? Sai dai mala an kai zaro shi tura wani, ko ba haka ba? To shi yasa ɗabi'an ɗan adam Allah sai turo mishi mutum irin shi ya karantar da shi, wanda yana jin zafi, yana jin sanyi, yana jin yunwa, yana jin kishirwa, yana jin bacci, yana jin gajiya, to zai kula da waɗanda yake jagoranta. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Haƙiƙa tabbas kuna da abun koyi mai kyau a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان قال. مسدد بن مسرهد لازم karanta hadisin shi. Yace qala haddathana Muawiya, Muawiya Abu Muawiya sunan shi Muhammad bin Khazim. Muhammad bin Khazim ya shahara da Abu Muawiya a cikin ruwayan hadisi. Anil A'mash, daga Amash shine Sulaiman bin Mihran. An Ibrahim, daga Ibrahim an-Nakhai. An Abdurrahman bin Yazid, daga Abdurrahman bin Yazid. An Salman, daga Salman al-Farisi. To waɗannan dukkansu tun daga kan Abu Muawiya Muhammad bin Khazim da shi A'mash Sulaiman bin Mihran da Ibrahim an-Nakhai da Abdurrahman ibn Yazid da Salman al-Farisi, dukkansu malaman kutubu sita sun fidda hadisi a wurinsu. Ƙala ya ce, ƙila lahu, aka ce da shi Salman al-Farisi, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in, tabbas annabinku ya karantar da ku komai, hatta al-khira'a, hatta tsuguno. Al-khira'a shine tsuguno don biyan buƙata. Ina fata an gane, shine al-khira'ata, tsuguno don biyan buƙata. To sai aka ce laqad allamakum nabiyyukum, haƙiƙa annabinku ya koyar da ku. Me wannan magana musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba? Saboda me? Saboda ya cire kansa. Ina fata an gane. Wannan yana ba musulmi ba ne ba, ba yahude ne. Ina fata an gane. Ba yahude ne. Yace da Salmanul Farisi, haƙiƙa annabin ku, kaga shi baya ciki kenan. An fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa ana wani taro a Abuja, akwai wata ban so na faɗi sunanta, sai aka zo ana national anthem, wannan sabon kowa ya haddace ko? Kowa ya tashi ya miƙe, ita sai ta zauna. Ba wanda bai tashi ba wurin sai ita. Kuma duk ga gwamnoni da sanatoci da kowa, ta ƙi ta tashi. Sai wani mata magana ta ce, "Not my national anthem." Da ita wannan ba na ta ba ne ba. Allah kiyaye. To ka cewa allamakum nabiyyukum, yana shi ba musulmi ba ne ba, shi ba annabin shi ba ne. Yace kulla shay'in hatta al-khira'a. Qala, sai ce ajal, haka ne, ba abin da annabi mun bai koyar da mu ba. Ya tabbatar masa kenan ko? Yace laqad nahana sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa annabin mu ya hane mu an nastaqbila alqiblata, mu fuskanci alqibla, bi gha'itin, a lokacin bayan gida, aw baulin, ko in za mu yi fitsari. Wa Allah nastanjiya bil yamin, ya kuma hane mu mu yi tsarki da hannun dama. Wa Allah yastanjiya ahaduna, haka nan ya hana ɗayanmu ya yi tsarki bi aƙalla min salasati ahjarin, da ƙasa da ainihin dutse guda uku, ƙasa da hoge guda uku. Au nastanjiya bi raje, ko mu yi tsarki da ainihin toroso.
Kun san toroso ko? Na? Kashin dabba shine toroso? In aka ce kashin dabba yayi kalman ta yi faɗi, shine zama ko kashin raƙumi ko na shanu, galibi manyan dabbobi wanda kashin ina shine ainihin kalman toroso da Hausa. To malamai da yawa suka ce kalmar arraji ɗin nan ya fi nuna cewa kashin dabba, amma dabban da take babba. Dan kashin akuya ya ɗan ƙarami misali, in tana lafiya kalau kenan. An fahimci wannan abin da kyau. A taƙaice kashin dabba wanda ya bushe kowane iri, ko jaki ne ko doki ne ko menene, duk ya shiga ciki. Ko mai tsarki da kashin dabba, aw azimin ko kuma kashi. Waɗannan ababe duk annabi ya hane mu. Na farko ya hana mu kallon gabar idan za mu yi fitsari ko za mu yi bayan gida. Ya hana mu tsarki da hannun dama. Ya hana mu mu tsarki da ƙasa da dutse guda uku. Ya hana mu tsarki da ainihin kashi ko kashin dabbobi. To a nan malamai suka ce kamar 'yan zahiriya, ulama'u zahiriya suka ce, malaman zahiriya suka ce idan kai tsarki da ƙasa da in kai tsarki da ƙasa da dutse uku ma tsarkin bai yi ba. Wannan mazhaban zahiriya kenan fa, ina fata an gane. Sannan annabi ya hana tsarki biraji da kashin dabbobi, ya kuma hana tsarki da kashi, saboda annabi ya faɗa cikin hadisi ce shi idan muka ci kashi muka wurgar to abinci ne na aljanu, idan suka ɗauka sai ya koma musu nama. Ina fata an gane. To hatta aljanu Allah ya ce mu kiyaye haƙƙinsu, kar mu zalunce su. Kaga adalci kenan. Hatta aljanu an hana mu mu zalunce su. قال حدثنا محمد عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا ابن المبارك عن محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة قال نعم. Yace Abdullahi bin Muhammad Nufaili ya ba mu labari. Wannan Abdullahi bin Muhammad Nufaili duk malaman ruwaya sun ruwaito a gunshi na kutubu sita in banda Muslim. Abdullahi bin Mubarak yana daga cikin manyan malamai kuma ɗaliban Imam Malik, wanda Abdullahi bin Mubarak yana cikin ko millionaires a cikin malamai, suna cikin masu ɗaukan nauyin Imamu na Malik da hidiman gidan shi. Malaman kutubu sita sun fidda hadisi a gunshi. Haka Muhammad bin Ajalan, malaman kutubu sita sun yi ruwaya a gunshi. Haka nan shi ma Qaqa bin Hakim, haka Abi Salih, haka Abu Huraira, duk waɗannan malaman kutubu sita sun yi ruwaya a gunsu. Kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama innama ana lakum bi manzilatil walid. Annabi ce ni matsayina a wurinku tamkar matsayin mahaifi ne. Yanda mahaifa ke son 'ya'yansu, suke tausaya musu, suke ƙaunarsu, haka ni ma nake a gare ku. Yace bi manzilatil walid, ni ɗin nan a wurina, matsayina a wurinku kamar matsayin mahaifi ne. U'allimukum, ina sanar da ku, ina koyar da ku. Wannan ke nuna wajibi ne kowane mahaifi ya koyar da 'ya'yan shi addini da rayuwa. Ina fata an gane. Dan annabi ya nuna responsibility mahaifi, ya ce u'allimukum. Ina fata an gane. A ba su ilimi, a karantar da su, ya fi duk wani abin da za a musu a duniya. Ya ce fa'iza ata ahadukumul ga'ita, idan ɗayan ku ya zo bayan gida, fala yastaqbilil qiblata, kar ya kalli alqibla, wala yastadbirha, kar ya juya mata baya, wala yastatib bi yaminihi, kar ya tsarki da hannun dama. Wa kana ya'mur bi thalathati ahjarin, annabi ya kasance yana umarni da ya tsarki da dutsuna guda uku. Wa yanha anir raus, ya hana kuma a yi tsarki da kashin dabbobi, ya yi hani a yi tsarki da kashin dabbobi. Warrimmati, arrimmati jami'in shi shine arramim, wato kashi wanda ya tsufa. Ina fata an gane. Shine Albusiri cikin Alburda yake cewa launa sabal qadruhu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Arrimam shine ainihin kashi wanda ya rududdige ya tsufa. To sai malamai suka ce a nan da annabi ya ce kara yi tsarki da kashi wanda yake ya tsufa, arrimmati, to kashin da bai tsufa ba, sabon kashi ya halatta? Aka ce bai, saboda me? Suka ce da annabi ya ce kara yi tsarki da kashi saboda abincin aljanu ne, kuma ya ce arrimmati. Ina fata an gane. Ke sa Allah ce qul man yuhil idama wa hiya Ramim. Saura minti na? Saura minti ɗaya. Na? Second, 30 seconds. Wani hadisi guda takwas. Haka ne ko? To za mu tsaya a nan insha Allah sai sati mai zuwa. Za mu yi karatu sati mai zuwa insha Allah, sannan mu yi hutun sallah in Allah ya yarda. Abin da muka karanta ne dai Allah shi ba mu lada, Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت, لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.